To fa an ci gaba da musayan wuta fa tsakanin Houthis da Saudi Arabia. Yanzu haka ina gaya muku a cikin daren nan, yanzu yanzun nan, wannan time ɗin nan, ƙarfe 3n daren nan, ban taɓa faɗa time ba. Saudi Arabia karɓar lugudan wuta take yi. Duk waɗansu matattaran ma'adanan man feturin ta yanzu duk an ci ubansu, an yi raga-raga da su. Houthis sai da gargazar Saudi Arabia take. Saudi Arabia an nuna mata ba ta da gata. Ta guji Ubangiji, ta rungumi Amurka, amma Yemen ta nuna musu kowa za ku runguma, ba za mu ƙyale ku ba. Duk wasu ma'adanai nata na mayamai kai, gaskiya Houthis bala'i, mugayen bala'i ne ina gaya muku. Dama har yanzu Houthis suna kullace da abin da Saudi Arabia ta taɓa musu, ta musu kisan ƙare dangi, kusan mutane 300,000 da 'yan motsi ta taɓa kashe musu. Yanzu Houthis sun je matsayin da ƙarfi suna samun taimako na Iran, wanda yanzu haka sun cimma su je su tsaya kafa su. Yanzu sun sa Saudi Arabia kamar me, sai cin ubanta suke ta gabas, ta arewa, ta kudu, ta yamma. Sun hana jiragen man ta wucewa, sun ce bata isa ta sai da man fetur ba. Ta hana duk wani tankan mai ta su fita daga Bab al-Mandab. Yanzu haka ta toshe komai, ta ce yanzu haka Hormuz a kulle yake, Bab al-Mandab a kulle yake. Mai yayi tashin ƙauran zabuwa ina gaya muku, duk akan saboda irin wannan yaƙin nan. Kuma a cikin daren nan mugun shan duka take yi na ajin ƙarshe ina gaya muku. Babu wanda yake zuwa yana cetar ta yanzu haka. An bar su, an haɗa su, an musu munamuna, sun ga ganin za su iya da Houthis, kuma gashi nan suna ganin ruba. Amma Saudi Arabia ta kasa yin komai, ta kasa yin komai. To me za ta yi? Ba abin da za ta iya yi wallahi, an fi ƙarfinta. Houthis sun fi ƙarfinta. Houthis da ta yi yaƙa na da ba su bane ba a yanzu. Houthis na yanzu rainan Iran ne, kuma makaman Iran suke amfani da su. Kuma an fi ƙarfinsu, an kulle su, an ce ba za ku sai da mai. Sai su siyar ɗin magani tunda an ce ba. Ban taɓa ganin yaƙi na fin ƙarfi ba kamar na Houthis ɗin da Saudi Arabia. Houthis sun nuna musu cewa muddin za ku ci gaba da haɗa kai da 'yan mamaya da Amurka, kuna yaudaran musulmai, a dinga tausaya muku, kuma kuna zalunta, kuna sa ana kashe 'yan uwanku musulmai ta haɗin gwiwar ku da Amurka, to mu ma ba za mu ba ku ji daɗi ba. Kuma ta ce dama duk wani jin daɗi da wata ni'ima take cikin Saudi Arabia, ta ce duk sai ta ɗauke ta, sai ta yi maganin su. Kun ga yanzu ta fara karkatowa kan tattalin arzikin manta cikin manta da kuma ma'adananta yanzu haka. In dai dama ana taɓa wayannan, to an sa ka a halin haƙula'i, tunda yanzu ba ka iya sai da abubuwan da kake so ka siyar ba. Wannan abubuwan yaƙin nan zai iya taɓa project kala-kala na Saudi Arabia yanzu haka. To inda ya ba a zo an cimma matsaya ba, Houthis wallahi yanzu Saudi Arabia dai a zo a neme ta a rasa, shine duk girmanta. Yanzu Houthis kurin ta sa Amurka, ta sa Iran, kai ta sa Saudi Arabia a gaba, kurin dukanta take. Allah kai, Houthis fa bala'i ne fa. Wannan shine a dake ka kuma a hana ka kuka, a harbe ka, buɗe ma wuta, ka sha lugudan wuta, kuma a ce ba za ka siyar da abin da za ka siyar ba wanda zai cika maka kwanciya hankali. To shine abin da Houthis suke wa Saudi Arabia yanzu haka. Sun fi ƙarfin su wallahi, dai su yi haƙuri.